Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. To masoya maza da mata, a yau za mu tattauna akan abubuwan da suke faruwa a cikin wannan babban masana'anta ta shirya fina-finai, domin a yau ne muka gano cewa akwai wasu jaruman mata wanda ba sa jituwa kuma suna faɗa tsakaninsu, wanda ba kowa ne ya san da hakan ba, amma sai a yanzu a wannan lokacin muka gano cewa wannan rigima da mata suke yanda ya kai ga cewa ya tsananta, wanda har ya kai ga cewa ba sa ga maciji, wanda idan har ɗaya tana zaune a guri to fa tabbas ɗayar ba ta zaune a guri, wanda har muka gano cewa idan har ɗaya tana ƙawance da wata to fa tabbas idan ɗaya ta ji labari to ita ba ta taɓa yadda ta yi ƙawance da ita, wanda har muka gano cewa idan ko da ce fim ma ake shiryawa, idan har ɗayar ta san da cewa ɗaya za ta shigo fim ɗin ko kuma tana cikin fim ɗin, to ba ta ƙoƙari ta ga ta karɓi wannan aikin, kuma takan yi ƙoƙari ta ga ta goce wannan aikin, ma'ana ba ta taɓa yadda ta hau kan wannan aikin wannan fim ɗin, domin kawai kar su zauna guri ɗaya, kai kar ma su fito a cikin fim ɗaya. Hakan ne yasa mutane suke tunanin cewa tabbas akwai wata mummuna abu da yake ƙoƙarin faruwa, ko kuma a ce ya faru, ko kuma a ce zai faru, domin mutane da har tun ba su gane ba har suka gano abin da yake faruwa. Domin a da can an gano cewa a gida ɗaya suke, kuma a da can an gane cewa aminan juna ne wanda ko da yaushe suna tare, wanda wasu suke tunanin cewa ai akan saurayi wannan abu ya faru. Sai dai akwai wani saurayi da ake zargi wanda an tattauna da shi, mutane suke cewa abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Sai dai manema labarai da suka bibiyi saurayin ya mun gana da shi, wanda yake cewa tabbas abin da ya faru ba gaskiya ba ne, domin shi tun da yake bai taɓa yin soyayya da ɗaya daga cikinsu ba, domin sun zauna da shi ne a matsayin abota da kuma mutunci, wanda mutuncin ya kai ga cewa ba sa iya rabuwa, ko da yaushe suna tare, iya gurin kwanciya ne kawai yake raba su, kuma ba sa iya ɓoye wa junansu sirrikansu, kuma sukan bayyana sirrikansu a ko da yaushe, kuma duk abin da suke so kuma da duk abin da suke son za su yi, ra'ayinsu yakan zo ɗaya, ma'ana kamar ɗinkuna, cin abinci da yawon shaƙatawa da dai wasu abubuwa daban-daban, wanda ya kai ga cewa ko da waya za su siya sukan siyi guda ɗaya kuma iri ɗaya, ma'ana kala ɗaya, duk guda ukun ko me suke yi tare za su yi. Ko da ce ɗinki sukan siyi kaya kala ɗaya su ɗinka tare, ba don komai ba sai don kawai shakuwar abotarsu da kuma ƙaunatayyarsu, wanda har ya kai ga cewa sun kama ɗaki ɗaya, wato iya matan kenan ban da shi namijin, wanda har ya kai ga cewa suna ɗaki ɗaya amma sukan yi chatting a tsakaninsu, ba don komai ba sai don kawai ba sa son ɗaya ya dinga ɓoyewa ɗaya wani abu a cikinsu, ma'ana shakuwar tasu ta kai shakuwa. Sai dai shi kansa wannan matashi wato saurayi ya ce akwai shi kansa akwai abin da yake tunani yake zargi, kuma yana tunanin cewa tabbas wannan abin ne ya haɗa su faɗa, domin tabbas kowanne ɗaya daga cikinsu yana matuƙar so, sai dai amma akwai wani alƙawari mai ƙarfi a tsakaninsu. Hakan ne yasa wannan rigima ta yi ƙarfi kuma ta yi tsamari, wanda ya kai ga cewa rigima ba ta da kan gado, kuma rigima an kasa gano kan matsalar abin. Sai dai ita kanta wannan jaruma da muka bibiye ta muka tattauna da ita take cewa tabbas akwai abin da yake faruwa, ita kanta bata taɓa tunanin cewa wannan abu zai faru ba, domin da wannan abu zai faru ba za ta taɓa yadda daga cewa ta yi ƙasa a gwiwa ba, kuma ba za ta taɓa yadda ta yi ƙawance da irin wannan mace ba, domin bata taɓa tunanin cewa za ta buƙaci wani abu a gare ta a rayuwa ta rasa ba. Hakan ne yasa ta yarda da ita kuma take dukkan wasu abubuwa tare da ita, ba ta taɓa yarda ta ɓoye mata wani sirri nata, domin na ɗauke ta na kai ta gaban iyayena, na kai ta gaban 'yan uwana, makaranta ta, ƙauye na, kai har ma ƙawayena da abokanaina. Ban taɓa yarda na ɓoye mata wasu abubuwa na ba, komai tare muke yi kamar yadda ka sani, kamar cin abinci, karatu da kuma aikin fim, wanda har ya kai ga cewa akwai lokacin da aka ba mu aikin fim tare, wanda ko ba komai ne yasa aka ba mu aikin wannan fim ɗin tare ba sai ni, kuma ba komai ne yasa aka bani ba kawai sai dan cewa ni na ce ba zan yi aikin fim ɗin ba, sai dai idan an sa ta ita ce za ta fito a matsayin ƙawata. Duk da daidai cewa mutane da yawa a lokacin sun ji haushi na, kuma ita wannan wacce aka cire a matsayin a kaina aka cire ta aka sa ƙawata ta ɗauki gaba tsakanina, amma duk da haka kusan wannan kuɗin wannan aikin fim ɗin ita na baiwa ba don komai ba sai don kar ta yi gaba da ni, kuma kowa da kowa yana zama lafiya da ni, baya taɓa yadda ya ga cewa mun yi rigima, kuma ni ma bana taɓa yadda na ga cewa mun yi rigima da wasu. Haka ne yasa kowa yake matuƙar son zama da ni, kuma kowa yake jin daɗin zama da ni a cikin rayuwarsa. Amma sai gashi ita wannan baiwa Allah, duk da cewa ita ƙawata ce, duk da dai na san da cewa ihi daman zaman duniya zo mu zauna zo mu saba, domin ko ba komai Malam Bahaushe yana cewa ai harshe da haƙori ma ana saɓawa. Hakan ne yasa ni kaina da mun saɓa da ita ba zan yi mamaki ba, amma babban mamakin a nan shine.
Babu ta yadda za a ce kamar yadda na ɗauke ta a matsayin 'yar uwa, domin ta wuce aminiya a gare ni, ta zo ta yi min wannan abu har na buƙaci abu a gare ta ta ce ba za ta yi min ba. Sai dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, haka muka ƙara tattaki zuwa ita kanta a gurin wannan aminiyar wannan baiwar Allah, ko kuma mu ce babbar ƙawarta, ko mu ce 'yar uwarta. Ita kanta mun yi tattaki zuwa gare ta, wanda ta tofa albarkacin bakinta take cewa tabbas da abin da ta faɗa gaskiya ne. Ni kaina kamar yadda ta faɗa na ɗauke ta na kai ta gaban iyayena, gaban 'yan uwana, abokaina, abokanaina, ƙawayena da dukkanin wasu abubuwa nawa, wanda na nuna mata asalina da kuma dukkanin dangina. Kuma ban taɓa yadda na ɓoye mata wani abu ba. Kuma kamar yadda ta faɗa, tare muke cin abinci, hatta sutura ko wasu abubuwa makamanta haka. Kai dai da waya idan ba ta yi mata ba ni ma ba ta yi min, haka zalika idan ba ta yi min ba ita ma ba ta yi mata. Tare muke sa katin waya, tare muke siyan data, tare muke cin abinci, kai haka yawo, kwanciya, komai da komai tare muke yi. Kai hatta zan iya ce ma abu ɗaya ne na san yana raba mu idan za mu shiga wanka, shine kawai dole ta jira ni ko na jira ta. Amma in dai ba haka ba komai tare muke yi, domin hatta gado ɗaya muke kwanciya da ita ba don komai ba sai don shaƙuwar da muka yi da ita. Hakan ne yasa kowa suke ce mana 'yan uwa ne mu, kuma komai tare muke yi. Amma sai gashi na buƙaci abu a gare ta ta ƙi min, kuma wannan abu da ta yi min ban taɓa tunanin cewa za ta yi min wannan abu ba. Kuma na bi ta lallami da kafa, wanda har daga ƙarshe nake nuna mata cewa na haƙura da abin, amma me sai ta dinga samun rai tana ja min rai, wanda har ya kai ga cewa na fito fili na gaya mata cewa wannan abu da take min bana son shi, ma'ana bana jin daɗin sa. Amma ta kasa fahimta ta, kuma ta kasa fahimta halin da nake shiga. Kuma ita daman ka san zuciya ai tsoka ce ba ta da ƙashi. Hakan ne yasa na tunzura har na kai ga cewa na gaya mata maganganun da ba su dace ba. Amma sai dai ina cewa a lokacin baya na gaya mata wannan maganganun, na so na je na ba ta haƙuri, amma hakan ya gagara ya tunzura, wanda ni kaina na ɗauki dokin zuciya kawai na ƙyale ta. Sai dai mutane da yawa suna cewa abin da muka yi bai dace ba, kuma kamar muna buɗawa na ƙasa da mu ne damar cewa su ci gaba da ɗaukar gaba a tsakaninsu ko kuma wani abu makamancin haka. Sai dai ni a yanzu na riga na janye, na yi nadama, kuma ina ganin cewa duk abin da take so a yanzu ta zo a gare ni ta tambaye ni, na yi mata alƙawari zan cika mata shi, ma'ana ko menene kai ko da rayuwa ta ce zan bata, in dai za ta daina gaba da ni kuma za ta dawo mu ci gaba da aminantaka, ma'ana 'yan uwantaka kamar da can. Sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan YouTube channel namu mai suna AA Doka TV ko kuma AA Kasada TV ko kuma Real Ɗan Mama TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkan abin da muka samu kuma ku same shi.